أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد. يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود.
نعم, الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى, يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد. يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. وأدوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود. Yan uwa, muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan majalisi inda muke karanta wannan ayoyin Alƙur'ani mai girma, wanda yau muna rana ta 23 ga wata na Ramadana, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1446, wanda ya zama daidai da 23 ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2025, a inda za mu tashi akan wannan aya wadda Allah subhanahu wataala yake magana akan Annabi Musa alaihi salam, wani abu da ya shafi kisar Annabi Musa alaihi salam a cikin wasu 'yan ayoyi kaɗan. Kamar da yadda muka jero a baya, ayoyin kaɗan kaɗan ne. To sha Annabi Musa alaihi salam kisarsa da aka yi a baya cikin suratu Yunus ne. A wannan suratu Hudun ma sai Allah ya kawo shi a nan ƙarshe, ma'ana wa'annan kisas ɗin yake cewa wa laqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin. Haƙiƙa mun aiko Annabi Musa da ayoyinmu, su ne ma'ana mu'jizozin nan da muka lissafa a karatunmu na baya, a tis'e guda tara ɗin nan, ma'ana al'asa wal yadu da wannan a dufana wal jarada wal kummala wal dafadiya wal dama ayatin mufassalatin. To wayannan ayoyi guda tara nan, malamin tafsiri duk inda aka ce wa laqad arsalna Musa bi ayatina, sai su a tis'i, ma'ana wa'annan guda tara nan. Allah ya ce muka bashi wasu sultanin mubin. A wasu malamai suka ce atfu tafsirin ne, ma'ana sultanin mubinin shi ma ayatin ne, saboda haka shine hujja wacce take bayyananniya, burhanin bayyinin zahirin shine ma'anan sultanin mubinin. A hujja ita ce sultan, ayoyi su ne sultan. A sultan aka ce me yasa aka kira aya da sultan? Shine aka ce sultan asalinsa ma'ana mulki ne, kamar mai mulkin wani abu mai jujjuya wasu mutane yana mulkansu, shine ainihin sultan. To me yasa aka kira aya ko hujja da sultan? Aka ce saboda ita ma tana juya wanda aka tsayar masa da hujja a kansa, ba zai iya cewa komai ba, sai zama an juya shi. Shi yasa Allah yake kiransu da ainihin sultani. Kuma ita wannan sultani din Allah ya ce mubinin, bayyananniya, zuwa ga waye? Zuwa ga Fir'auna wa mala'ihi, Zuwa ga Fir'auna da mala'un Fir'auna. Fir'auna da mala'un Fir'auna, su waye mala'un Fir'auna? Ma'ana 'yan wannan ɗinsa, 'yan majalisarsa. Domin Annabi Musa alaihi salam farkon gamuwarsa da Fir'auna ba shi kaɗai ya gamu da shi ba, sai da ya tara su a nan, ya zo aka zauna a ainihin majalisa. A nan ne daman Allah ya aiko shi isar Fir'auna da mala'u Fir'auna. Shi yasa Allah yake faɗi a wata aya yake cewa qala a da yasu suka ke ce musu ai shi annabin Allah ne, sai Fir'auna da mala'un suke cewa alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Qala fa'altuha idan wa ana min ad-dallin fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Saboda haka abin da suka fara gaya masa suka ce a ya kai Musa, alam nurabbika fina walidan, ba kana jariri kana ƙarami a nan cikin mu muka zo muka rene ka ba ne a gidan sarautan Fir'auna, har za ka zo ka dinga gaya mana wannan maganan alam rabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin, ka zauna shekaru masu yawa a cikin mu. Don Annabi Musa sai da ya kai shekara 33 sannan abin da ya faru ya faru. Shine Fir'auna yake ce masa wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirina, ka aikata wannan aika aikan da ka aikata mana, annan ka zama kana daga cikin wanda suka kafirce mini, in ji Fir'auna kenan, wa anta minal kafirina, da ka gudu ainihin ka bar mu a nan. Saboda haka ba kai ba ne wannan Musa wanda muka rene ka a nan, zaka zo ka ce yanzu Allah ya aiko ka, wa anta minal kafirin. Qala fa'altuha idan wa ana minad dhalin wa waratu minkum lamma kiftukum. Yace lokacin da na aikata wannan abun bani da annabta tare da ni, saboda haka na guje muku lokacin ina tsoron ku. To a nan sai aka fara muhawara, wa a nan aka fara muhawara. Saboda haka Annabi Musa ya faɗa, Fir'auna ya faɗa, sai da aka yi yawun baki kusan guda 9 ko 10 tsakaninsa da ainihin Fir'auna, da yake ce masa ainihin wa anta mina wa fa'alta fa'alta kalli fa anta wa anta minal kafirin. Qala fa'altuha idan wa ana min ad-dallin fa farartu minkum lamma kiftukum fa wahaba li rabbikum wa ja'alani minal mursalin. Saboda haka sai yake cewa wa ja'alni minal mursalin wa tilka ni'matu tamunnu alayya an bani Isra'il. Qala Fir'auna wa ma rabbul alamin. Qala Fir'auna wa ma rabbul alamin. Qala rabbus samawati wal ardi wa bainahuma in kuntum mu'minin. Qala liman hawlahu ala tastami'un. Qala rabbukum wa rabbu aba'ikum al-awwalin. Qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Qala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum taqilun. Qala yattaqata ilahan ghayri la'aj'alannaka minal masjunin. Qala awalau jituka bi shay'in mubin. Qala fati bihi in kunta minas sadiqin. Sai da suka yi kala kala har guda 9. Saboda haka yake ce masa wa ma rabbul alamina, da yake masa wai ai Allah ne aiko ni ubangijin talikai, su Fir'auna yake cewa wa ma rabbul alamin, bai ce masa ma wa man rabbul alamin ba, dan izgilanci sai amfani da ma wanda ake amfani da ita zuwa ga wanda ba mutum ba gairu aqil. Sai ce wa ma rabbul alamin, menene rabbul alamin da kazo kana cewa mu bauta masa? Wa ma rabbul alamin. Qala Fir'auna ma rabbul alamin. Qala rabbus samawati wal ardi wa bainahuma in kuntum muqinin. Sai ce shine ubangijin sama, ubangijin ƙasa da abin da ke tsakanin su, in dai kuna sakankancewa to wannan shine ubangijin ku. To sai Fir'auna sai ji amsar da aka bashi, shi da ya ce wa ma rabbul alamin, so ake a ce masa wane ne rabbul alamina. Misali kawai abin da yake so, tunda shi ya ce shine Allah, an ce ba shi ba ne, to in an ce waye Allah sai ce wani mutum ne misali ko a gari kaza, yana jiran a masa scientist a ce masa wa pointing a ce masa wanan nan shine Allah. Sai Annabi Musa yake cewa ubangijin sammai da kasai da kaza da kaza. Sai Fir'auna yake cewa to inna rasulakum allazi ursila lakum lamajnun, wannan mahaukacin da wannan ainihin wanda aka aiko muku, ubangijin da ya aiko wannan mutumin gashi nan fa iya tabin hankali, ya za a ce masa ma rabbul alamin, ya zo yana ce min rabbus samawati wal ardi bainahuma kuntum muqinin. Saboda haka qala man hawla wa tasabiun qala rabbukum wa rabbu abaikum alawwalin, yake cewa Ubangijinku da ubangijin iyayenku na farko. To a nan ne yake ce masa inna rasulakum allazi ursila lakum lamajnun. Qala ya sake ce masa rabbul mashriqi wal maghribi wa bainahuma in kuntum taqilun, cewa ubangijin gabar da yamma, mahudara da mafada da abin da ke tsakanin su, in dai kuna da hankali. Rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum taqilun. Anan Fir'auna sai yake cewa la in ittakatta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin, idan ka riƙe wani Ubangiji ba ni ba, wallahi zan sa a daure ka, la aj'alannaka minal masjunin. Saboda haka wannan da suka dinga yi a tsakanin su har aka je inda Fir'auna ya jefa masa wannan a wannan majalisa din.
Saboda haka to wannan shine a ila fir'auna wa mala'ihi kenan, zuwa ga fir'auna da mala'unsa sai aka aiko Annabi Musa alaihi salam. To amma ya suka yi? Fattaba'u amra fir'auna, sai suka bi horon fir'auna, suka ƙi bin horon Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaba'u amra fir'aun, kuma ma amru fir'auna bi rashid, al'amarin Annabi Musa a al'amarin fir'auna bai zama ma'ana sadidin shiryayye ba. Da haka Annabi Musa na fir'auna al'amarinsa babu shiri a ciki, ba a saiti yake ba. Da haka shi kuma sun biye masa. To sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar. Yaqdumu qaumahu, zai gabaci mutanensa ranar tashin alkiyama shi fir'auna, fa yattabi'unahu kama tabauhu fid dunya, za su dinga bin sa kamar yadda suka bi shi a duniya. Fa awradahum an-nar, sai ainihin ya gangarar da su, ma'ana suka shiga wuta. Saboda haka zai shigar da su wuta shi fir'auna, tare za su zo shiga ma'ana wuta. Wannan kalma ta ainihin alwirdu, a ainihin asalinta idan misali aka zo aka sha ruwa, aka gangaro tafki aka sha ruwa, shine ake amfani da wannan kalman alwirdu ko ainihin almaurudu. To amma Allah subhanahu wataala yayi magana da irin wannan kalma a cikin Alkur'ani har wuri ainihin guda huɗu. Da wannan bisal wirdul mawrud, wutan sai aka sifanta ta da wurin da ake gangarowa a sha a tafi, da kuma inda yake cewa wa in minkum illa wariduha kana la rabbika hada maqdiya, da inda yake cewa wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda, da inda yake cewa kuma hasabu jahannama antum laha wariduna. To a cikin Alqur'ani guri huɗu ne Allah ya amfani da wannan kalman, amma asalinta ana amfani da gurin shan ruwa ne na ma'ana ko dabbobi sauka ainihin su sha ruwa a wuri. To amma kaman ma'ana ba'a ne ko gatse ake wa 'yan wuta da amfani da ita irin wannan kalma din. To a wannan kalma kuma ko wannan ayan tana tabbatar da ayan da Allah subhanahu wataala ke cewa yawma nad'u kullu unasin bi imamihim. Saboda haka ranar tashin alkiyama kowa za a kira shi da jagoransa ne. Saboda haka idan mutumin kirki ne jagora, zai zama da cewa zai gabaci mutanensa. Idan aka zo aka miƙa masa kyakkyawan sakamako ainihin da hannun dama, yawma nad'u kullu unasin bi imamihim faman utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila. Saboda haka to wannan wanda aka ba babban sai ya ce to kuma mabiyan ku yi albishir, duk abin da aka bashi da girma wanda aka yi masa kuma haka za a yi muku. Idan mutumin banza ne kuma kamar yadda Allah ya faɗi a nan Fir'auna din, to za a masa hukuncin da aka yi masa, a miƙa masa takaddunsa, sannan wanda suka bi shi su ma sai a musu irin wannan. Shine ma'anan yawmal kullu unasin bi imamihim kenan, da jagoransu. To aga yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar, ma'ana zai zo ya jagoranci mutanensa su zo ainihin su shiga wuta a tare. Allah ya kiyaye. Wa utbi'u fi hadhihi ad-dunya la'ana, aka biyar musu da tsinuwa a wannan duniya, wa yawmal qiyama, haka ranar tashin alkiyama masu mutanen fir'auna. Bisan rifdul marfud, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a arrifdu jama'an nan ko taimakon nan almarfudu wanda aka tara, bisa ma'ana yayi muni. Wannan jama'an fir'aunan nan ma'ana al'amarin su yayi muni. Zalikal madhkur, wannan
ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد. وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب.
Na'am, zalika min anba'il qura naqussuhu alayka minha qa'imun wa hasid wama zalamnahum walakin zalamu anfusahum fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min shay'in lamma jaa amru rabbik wama zaduhum ghayra tadbib. Allah subhanahu wataala yake cewa Zalikal mazkur, wannan abin da muka ambata maka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, min anba'il qura, na labarbarin alƙaryatu, na qusuhu alaika, da muke maka kissan su ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Min halqura, daga ciki akwai birane wanda suke ka'imun, suna tsaye, halaka ahlu duna, an halaka mutanen banda wannan alƙarya din. Misali kissoshin da aka yi a bayan su ne Allah subhanahu ta'ala yake magana a kansu, cewa ainihin mun maka kissa nan alƙaryatu daban-daban, mun maka na birnin annabi Nuhu alaihi salam, mun maka na annabi Hudu, mun maka na Annabi Salihu, mun maka na Annabi Musa, mun maka na annabi, ga sunan daban-daban, Annabi Shu'aibu. To wa'in alƙaryatun da muka yi magana a kansu, ainihin da muka halaka sun nan, min ha qa'imun wa hasid, akwai wanda garin yana nan amma an riga da ainihin girbe mutanen wurin, ma'ana an halaka mutanen garin yana nan, irin su birnin Samudawa da aka yi maganan nan yana nan har yanzu, gine-ginen suna nan, fafake dutsen da suka yi duk yana nan. Saboda haka to wannan kenan. Wa hasidun, akwai birnin da yake an girbe shi, halaka, an halaka shi bi alihi, da shi da mutanensa, asar lahu, ba shi da wani gurbi, kazzar'il mahsud bil manazim, yadda ka san dai tsiro da aka girbe shi da ainihin magirbai ko farantanu, da haka haka wannan ɗaya ba shi, irin sunan Annabi Ludu da aka faɗin nan sauransu. To Allah ya halaka su, ya halaka biranensu. To don haka wannan shine Allah subhanahu wataala ke gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda nan, akwai wanda kuma an halaka da mutanen da garin gaba ɗaya. Min haqa'imun wa hasid. Wa ma zalamnahum, Allah subhanahu wataala yake cewa to amma fa ba mu zalunci wa bi ilakin bi ghairi, da su ba tare da zunubi ba, a sai da suka yi zunubi Allah ya sai muka halakar da su. Walakin zalamu anfusahum, suka zalunci kawukansu, bi shirki, da aikata shirka. Fama agnat anhum alihatuhum allati yad'una komai ba, wayanda suke bauta wannan min dunillahi, kuma bayan Allah, min shay'in, ma'ana ba su isar musu da komai ba. Lamma za amru rabbika, yayin da al'amarin Ubangijinka ya zo musu, ma'ana azabahu, wa ma zaduhum ghayra talbib, ba ma abin da su ƙara musu da bauta wannan gumakan da suka yi sai dai ainihin taɓewa. Da aka bauta wa gumakan da suka yi ba abin da ya ƙara musu sai dai ainihin taɓewa. Na'am.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود.
Zalima inna akzahu alimun shadid. Inna fi dhalika la'ayatan liman khafa adhab al-akhirah. Dhalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa dhalika yawmun mashhud. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa to wa kadhalika, ai kaman mislu akzi, kaman yadda muka kama wa'ancan garuruwan da muka faɗin nan, to haka akzu rabbika, kamun Ubangijinka yake, idza akadha alqura, idan ya kama alƙarya, ma'ana idan ya kama mutanen alƙarya, to haka Allah subhanahu wataala yake mata kamu. Wa hiya zalima, in tana zalunci, bi zunubi, da zunubai, ai fala yughni anhum min akdhihi shay'an, ba abin da zai wadatar daga hana kama su, ma'ana wa'annan runduna, ma'ana wa'annan mutanen ko alƙarya. Duk wanda ya saba wa Allah, Allah yana iya masa ainihin shifta, ya jinkirta masa, amma lokacin da kamu ya zo ba wanda isa ya hana wannan kamu din. Shine ma'ana wa kadhalika akhdhu rabbika idza akadha alqura wa hiya zalima. Inna akzahum, lalle kamun Allah subhanahu wataala, alimun, mai raɗaɗi ne, shadidun, mai tsanani ne. Rawa shaykhani, Bukhari da Muslim sun ruwaito, an Abi Musa al-Ash'ari, daga Abu Musa al-Ash'ari, qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yumli lizalimi, Allah yana jinkirtawa zalimi, hatta idza akadahu, sai lokacin da zai kama shi, Lam yuflitu, ba zai kubuce masa ba. Da haka Allah zai masa kama na daurin talala kenan, duk lokacin da Allah ya nufin kama shi sai ya kama shi. Sun makara a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kadhalika akhdhu rabbika. To da manzo Allah ya faɗi wannan maganan sai ya karanta wannan aya, wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima ɗin nan. Saboda haka wannan shine al'adan Allah subhanahu wataala. Inna fi zalika almadhkuri min alqisasi, ka sani inna la'ayatan, akwai aya, fi zalika almadhkuri, a wannan abin da aka ambata, min alqisas, na kisoshi, amma liman khafa azaba lakira, ga wanda yake tsoron azabar ranar lahira. Zalika ayyawmul qiyamati yawmun majmu'un lahu nas, rana ne da Allah zai tara mutane, ma'ana kowa da kowa sai ya halarta a wannan rana din, ba wanda ainihin zai gushe. Inna Allah rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la raiba fihi. Allah shine mai tara mutane a ran da ainihin ba a kokonto, da wanda ya mutu tun daga annabi Adam har ila yawmil qiyamati, kowa ainihin sai ya taru a wannan wuri. Kuma idan aka taru sai Allah subhanahu wataala ya ba da wata magana da yake cewa ya masharal jinni wal insi in istatumu an tanfuzu min aqdari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Allah subhanahu wataala ya ce idan an zo a tara sahu sahun mutane, sai a kawo sahu sahu na aljanu su kewaye su, sai a kawo sahu sahu na mala'iku su kewaye wannan gaba ɗaya a filin alkiyama. Idan an gama wannan kewayewan, saboda haka ga hijabai daban-daban, to a nan sai Allah ya ce to ya ma'asharal jinni wal insi, ya taron mutum da aljan, daman mutum da aljan su ne as-saqalani, su ne wanda ake wa hisabi. Duk a halittun Allah mutum da aljan su ne kadai ake wa hisabi. Saboda haka Allah ya ce to ya ma'asharal jinni wal insi in istatum an tanfuzu min aqdaris samawati wal ardi fanfuzu, in kuna da ikon ku ainihin zarce ga ainihin aqdaris samawati wal ardi, ko gudu ku yi sama ko ku yi ƙasa, ko akwai gunda za ku kuye dai, Allah ya ce fanfuzu, to ma'ana ku gudu ku gani. Saboda haka Allah ya ce la tanfuzu illa bi sultan, ba wanda ya isa ainihin ya gudu. To zalika yawmun ne majmu'un lahun nas, wanda ainihin za a tara mutane a wannan rana, ita ce ma'ana ranar tashin alkiyama. Wa zalika yawmun mashhud, kuma wannan rana ita ce ran take mashhud, ma'ana halartacciya, dole ya shaduhu jami'ul khalaiqi, dukkan halitta sai ta halarci wannan ranar, ba za a samu afsar ko da ƙwaya ɗaya ba. Dukkan wata rai ta zo duniya sai ta halarci wannan rana. Shine Allah ya ce wa zalika yawmun mashhud, wannan kuma rana ne ainihin abin halarta a wannan rana. Wannan rana abin tsoro ne, sai dai shi Allah subhanahu wataala iya da hikimominsa a cikin al'amura daban-daban. A inda ake tsoron, a nan wasu kuma suke jin farin cikin da ya fi ma inda suka baro, kamar yadda za ka ji ayoyi suna cewa la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. To duk tsoron da ake faɗi ran tashin alkiyama, duk wanda ya bi hanyar da ta dace, to shi kamar yana cikin wanda babu wannan tsoro din, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu bakin ciki. Sannan kuma duk tsananin da ake faɗi a wannan rana, akwai wanda suke fi zilla yawma la zilla illa zilluhu, suna cikin inuwar da babu wata inuwa sai inuwar Allah. Kai daga ji dai ka san inuwar Allah ta fi inuwar duniya. Saboda haka yadda za ka sha inuwa a duniya ka ji daɗi bai kai waccar inuwan ba. Saboda haka ana cikin wannan musibar dai, amma kuma Allah akwai mutanensa, inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Sannan haka kuma duk jimawan da za a yi a wannan filin alkiyama, ana cewa za a shekara kaza dubu kaza ana hisabi ana kaza. To akwai bayan Allah da Allah subhanahu wataala yake faɗi, su sai an shiga aljanna ma su dinga labari suna cewa a da an ce mana sai an je an tsaya shekara 100 kaza, gumi zai zo wa wani har baki, gumi zai zo wani har kai, gumi zai haɗe wa kaza, a in an zo ƙetare siraɗi za a yi kaza, kaf ba su ankara ba ma har Allah ya kirsu da su har sun shiga aljanna. Shine ma'ana ya riko ta bi gairi hisabin kenan. To akwai bayan Allah da suke cikin irin wannan, Allah ya sa muna ciki. Saboda haka shi Allah duk abin da yake faɗi na abun tsoro, ba wai tsoron kawai hankalinka zai koma kai ba, a'a, abin da Allah yake so ka tsaya ka yi aikin da ya ce a yi ɗin. In ka tsaya ka yi aiki to tsoron sai dai ba ka ji labarinsa kawai, sai a wuce wannan wurin. Saboda haka Allah ya yi alƙawarin tashin kiyama akwai abun tsoro, amma kuma fa akwai abun jin daɗi. Zalika yawmun majmu'un lahun nas wa zalika yawmun mashhur. Wa ma nu'akhiruhu
وما نؤخره إلا لأجل معدود. يوم ياتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد. فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد.
Na'am. وما نؤخره إلا لأجل معدود يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد. فأما الذين شقوا في النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa to ita wannan ranan wa ma nu'akkiruhu, ba ma jinkirta ta illa li ajalin ma'dud, sai dan wani ajali waqtin ma'lumin inda Allah, a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana ita tashin alkiyama ba wanda ya sai ce ga hakikanin ran da za ta faru. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mala'ika Jibril ya isar mana ainihin ishara, ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a abubuwa, ma'ana menene musulunci ya bashi amsa, menene imani ya bashi amsa, menene isani ya bashi amsa. Ya tambaye shi kuma game da ainihin tashin alkiyama, yake cewa mal mas'ulu an habi alawa min as-sa'ili, wanda aka tambayan bai fi wanda ya tambayan ba sani, ma'ana duk ɗaya muke a gurin sani. Saboda haka tashin alkiyama Allah subhanahu wataala bai ce ga ranar da za a yi ta ba, sai dai amaratiha da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, a ma'ana ai da malaika zai karanta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an tare da amata rabbata wa an tara rufatul uratul alata ri'aya shahid dawon da fil bunyani. Duk wannan suna daga cikin alamun tashin alkiyama. Malamai sun yi magana da yawa akan alamun tashin alkiyama, wasu na cewa an bibiyi hadisai sun fi guda 70 wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Irin su wannan baiwa ta haifi uwar gijiyarta, wannan ya riga da ainihin ya faru. Ma'ana idan alkiyama ta zo ƙarshe, abun nufi baiwa ta haifi uwar gijiyarta shine ma'ana waɗanda ake ganin kamar ba su ba ne komai ɗin, sai a zo a haife su sai su zama ainihin su ne komai. Ma'ana iyayensu bayi ne, sarakuna sun yi daula, sun siyo yaƙi, sun yi aure bayi, ‘ya'yan bayin nan an haife su sun zama su ne sarakuna, su suke juya duniya. To wannan shine abin da yake faruwa misali a zamanin mu yanzu. Manzo Allah ya faɗi wannan magana. Sannan kuma duk biranen da ka je za ka samu ba asalin 'yan cikin biranen ba ne asalin manyan masu kuɗin, wasu ne wanda suka shigo daga bayan gari suka zama ainihin masu kuɗi. Wannan alaman tashin alƙiyama ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. To duka dai irin wannan sun faru, irin su a ainihin fitowar Dajjal, malamai suna ainihin tawili, wasu na cewa Dajjal ya fito, wasu na cewa yana nan dai zai fito. To duka wannan alamu ne. Irin su ainihin rana ta futo ta ainihin ta futo ta ainihin ta yamma, da ainihin irin su ga sunan dai bila adadin dai, ma'ana manzo Allah ya lissafa irin wannan alamu. Saboda haka malamai sun ce gaskiya kusan alamun majoratin su yan kaɗan ne suka saura, ma'ana a cikin alamun tashin alkiyama. Amma duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jera, kusan mafi yawan su ma'ana sun zo. Akwai babba na rufe kofan tuba, wanda shine fi kowanne abun tsoro. Ma'ana rufe kofan tuba shine akwai lokacin da idza lam yakun man yadhkurillaha zalzalat zalazilu sa'atin wa nadal mu'azzinu, inji kamar yadda shawai ke faɗi a baitukansa kenan. Akwai lokacin da duniya za ta waye gari in aka zama babu mai ambaton Allah. Saboda haka to a wannan lokacin ne mai kira zai yi kira ya busan ƙaho, shikenan tashin alƙiyama ya faru. Da haka tashin alƙiyama ba ta tashi akan mutane na gari, sai dai kuma ba nagarin suna ta ƙoƙarin ƙarewa. Eh to ƙoƙarin ƙarewan nasu nan yana nuna alaman tashin alƙiyaman tana kusatowa ne. Saboda haka za a ga dukkan nagari suna raguwa. In wannan ya mutu ba za a sake replacing kamar sa ba, in wannan ya tafi ba za a sake replacing kamar sa ba. To da haka za a yi ta yi, za a yi ta yi har a je duniyan ta zama a shararai ne kawai a cikinta. Saboda haka sai ya zama na banda batsa, banda abubuwa da ake yi na alfasha, ba abin da ake yi a doron ƙasa. To a nan ne Allah zai tashin alƙiyamarsa.
To duka wannan suna daga cikin alamu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Amma Allah dai ya ɓoye wannan tashin alkiyama. Saboda haka yake cewa wa ma nu'akhiruhu illa li ajalin ma'dudin. Ba mu jinkirta shi ba sai dan wani ajali dai wanda muka riga da muka lissafa, ma'ana Allah ya san da shi a gurin Allah, amma babu wani wanda ma'ana ya san wannan lokaci. Yawma yati, wannan ranan Allah ya ce ranar wanda za ta zo ta, la takallamu nafsun, ma'ana babu rai da za ta yi magana illa bi iznihi ta'ala, sai da izinin Allah. A wannan ranar tashin alkiyama ba wanda ya sai magana sai da izinin Allah. Fa minhum, daga cikin halitta akwai shaqiyun marar rabo, wa minhum, daga ciki akwai sa'idun, ma'ana mai rabo. Kutiba fil kullum fil azali, an rubuta wannan fil azal kamar yadda hadisin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, yana cewa dan adam Allah yana tara halittarsa a cikin mahaifiyarsa kwana 40 yana digon mani, bayan wasu 40 ya zama jini, bayan wasu 40 ya zama tsoka, bayan wasu 40 a sarkafa masa ainihin jijiya da sauransu, a busa masa rai. Saboda haka Allah a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to lallai a dukkan ɗayan ku Allah ya sannan za a aiko mala'ika ya zo ya hore shi da kalmomi guda biyu, rubuta arzikinsa da ainihin abun shi shaƙi ne shi ko sa'idi ne, ma'ana mutumin kirki ne shi ko na banza ne. Saboda haka za ga mutum ya zo duniya, a ƙarshen hadisi yake faɗi, za ga mutum ya yi aiki irin na 'yan aljanna, sai ya zama tsakaninsa da shiga aljannan bai wuce zira'i ƙwaya ɗaya tak ba, fa ya amalu bi amali ahlin nari, sai ya aiki irin na 'yan wuta. Saboda haka cikin ba wai shine kadai miƙiyasi ba, a'a, abin da yake miƙiyasi shine mutum zai yi aiki na 'yan aljanna har ya mutu yana aiki na 'yan aljannan sai ya shiga aljannan, su ne suka fi yawa. Mutum zai yi aiki na 'yan wuta har ya mutu yana aikin 'yan wuta sai ya shiga wutan, ma'ana sai ainihin ya zama 'yan wutan. To wannan su ne suka fi yawa. Wancan ɗin manzo Allah ya kawo shi ne don ya nuna wa mutane ma'ana haɗarin wannan abun. Ma'ana kar ka yi tsammanin ma'ana duk mai aiki na 'yan wuta a ƙarshe zai shiga aljanna, kar ka yi tsammanin duk mai aiki na aljanna a ƙarshe shiga wuta. A'a, wancan su ne majority, shi za ba a yi lissafin su ba, amma wa'annan suna iya faruwa saboda ma'ana Allah ya riga da ya rubuta. Shi yasa shi kuma wancan maganan yana dai da hadisin nan da yake cewa ne akan abin da aka halicce shi. Mafi yawa mutumin kirki za ga aiki na gari bai masa wahala, yana ganin sa mai sauƙi ne, yana ganin sa mai sauƙi ne, Allah ya sauƙaƙe masa wannan. Mutumin banza kuma aikin banzan ne za ga ya masa sauƙi, iya ta ainihin aikatawa. To duka wannan dai Allah ne subhanahu ta'ala yake faɗi akan cewa komai ya riga da ainihin ya rubuta shi. Saboda haka yake faɗi yake cewa a ainihin daga minhum shaqiyyun wa sa'id, daga cikin su akwai shaqi wa sa'id, akwai wanda yake kuma ma'ana mai rabo mai kyau. Kullum kutiba kullum fil azal, an rubuta kowa tun fil azal, Allah subhanahu ta'ala ya rubuta. Fa ammal ladina shaqu, amma wanda suka zama marasa rabo a lahira, fi amalihi a aikinsa, ko fi ilmihi ta'ala a cikin ilmin Allah ta'ala, daman ya san ba su da rabo, fa fin nari, to su wayannan suna cikin wuta, lahum fiha zafirun wa shahiq, a cikin su zaka ji suna da zafirun sauti mai tsanani, wa shahiqun da kuma sauti wanda yake ainihin kankani, ma'ana suna kuka irin kuka kamar na jaki. Shine yake da irin wannan sautin, zai fara da bolun, a ƙarshe kuma ya zo ya ainihin rage bolun. Saboda haka to shi irin wannan kukan shine irin kukan yan wuta kenan. Lahum fiha zafirun wa shahiqun khalidina fiha. Allah subhanahu wa ta'ala ce za su dawwama a cikin ainihin ita wutar wannan zahima din, wa ma damatis samawati wal ardu, ma'ana muddat dawami hafid duniya, gwargwadon dawwamarta a duniya za su dawwama a cikin ita wannan wutar zahima din, illa ma sha'a rabbuk, sai dai abin da Allah ya ga dama mina ziyadati na ainihin ƙari ala muddatiha akan gwargwadon wannan zama din, shi kuma min malamun tahalahu ba shi da iyaka. Wal ma'ana dai khalidina fiha abada, za su dawwama a cikin ta har abada. Wannan ayan take cewa khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu nan malaman tafsiri sun yi magana da yawa kanta. Akwai wasu wanda suka ce kaman karin magana ne wanda ainihin a Laraba suke yi, misali za su ce abu kaza da abu kaza, a adaman lahu ma damatis samawati wal ardu, adaman lahu kaza ma damatis samawati wal ardu, muddin sama da kan suna nan, saboda haka to abun ya dawama. To ma'ana iya nuna abun kenan dawammi ne gaba ɗaya, to shine za su dawama a cikin wuta.
Amma shi Imam a nan yadda ya fassara ma damati samawati wal ardu, ya ce gwargwadon zaman duniya da lahira. To amma sai ya ce illa ma sha rabbuka, shi kuma shine abin da zai karu. Ma sha rabbuka kuma ya faɗa mana a wasu wurare khalidina fiha abada, shine ma'anan ma damati, shine ainihin ma sha rabbuka nan kenan. To saboda haka shiga wuta abu ne wanda yake bashi da kyau, ko da gwargwadon ma damati samawati kadai wal ardu aka bar mutum da shiga wuta, to subhanallahi abun ainihin yayi muni. Domin as-samawati wal ardu in an tambaye ka shekara nawa suka yi daga kafa su har izuwa ga azuwa za su kare, ai sanin wannan shekaru ma suna da yawa, miliyoyin da yawa. Saboda haka to kowannen ma mai muni ne. Ka nafiya ma da mata samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuka, sai dai abin da Ubangijinka ya ga dama. Ko kuma ma'ana wanda illa ma sha'a rabbuka yana magana akan wanda ma'ana ya zama na cewa furzin zai yi a cikin wuta din, domin wutan akwai masu yin furzin a cikinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yake da imani ko da ƙwayar zarra ne ba zai dawoma a cikin wuta ba. Imanin sai ya fito da shi daga wuta ya shigar da shi aljanna. Gurgudun laifukan da ma'ana mutum yayi, inda musulmi ne mumini ne, to gurgudun hisabin da za a yi masa in bai samu afuwa da ceto da za a yi gwanjon su ba ranar tashin alkiyama. Saboda haka to illa ma sha rabbukan nan gurgudun ma'ana lokacin da za a fidda mutum kenan. A Khalid fiya ma da mata samawati wal ardu illa ma sha rabbuka, sai dai abin da Ubangijinka ya ga dama. Inna rabbaka fa'alun lima yurid, shi Allah subhanahu wataala Ubangijinka mai yawan aikata abin da ya ga dama ne, duk abin da ya nufi shi zai aikata, ba mai ce masa kuma me yasa aka ainihin haka. Inna rabbaka fa'alun lima yurid. Na'am.
وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ. فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء، ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل، وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص.
Na'am, wa amma allazina sa'idu fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk ada'an ghayra majzuz fala taku fi miratin mimma ya'budu ha'ula'i ma ya'buduna illa kama ya'budu aba'uhum min qablu wa inna lamuwaffuhum nasibahum ghayra manqus. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ke cewa amma allazina sa'idu, a ko sa'idu ko sa'idu, amma allazina sa'idu, amma wa'inda suka samu babban rabo, fa fil jannati, Allah ya ce to za su dawwama a cikin aljanna, khalidina fiha, za su dawwama a cikin aljannan nan ma damatis samawati wal ardu, muddin sama da ƙasa ma'ana ta dawwama, ma'ana ko kuma gwargwadon dawaman sama da ƙasa. Abin da yasa ake cewa gwargwadon dawaman sama da ƙasa, saboda lokacin da za a yi wuta, harkan shiga wuta da harkan shiga aljannan duka babu sama babu ainihin ƙasa. Domin Allah subhanahu wataala ya faɗi ki cewa yawma nadi sama'a kaɗai sijillil kitab kama bada'ana awwala khalqin nu'idu wa'dan alaina. Allah subhanahu wataala yake cewa a ranar tashin alkiyama za mu ainihin nade sama da ainihin ƙasa gaba ɗayanta. Saboda haka ran tashin alkiyama sama da ake gani da ƙasa da ake gani, Allah ya ce za mu naɗe ta irin naɗin da ake yi wa naɗin taburma, kaɗai sijillil kitab, ko kuma naɗin da ake wa takarda, mai rubutu idan ya gama rubutu ya naɗe takardarsa ya mata naɗi haka, to haka za a naɗe, an fasa yin ƙasan, an fasa yin saman gaba ɗaya. Sannan Allah ya ce to zan yi wata ƙasa kuma daban wanda a kanta za a yi hisabi, ita ma ana gama hisabi ta gama aikinta. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawati, a wannan ranar za a canza ƙasa ba wannan ƙasan ainihin da aka sani ba. Saboda haka Allah ya ce za a gama, an gama hisabi kuma na aljanna aljanna, na wuta ainihin ya tafi wuta, an gama duk wannan rayuwar da ake yi. To a nan sai Allah subhanahu wataala yake cewa to saboda haka kenan babu sama babu ƙasa. To shi yasa ake cewa ma damu da samawati wal ardu, gurgudun dawwaman su yadda suka yi rayuwa a nan duniya, illa ma sha'a rabbuka, sai dai yadda Ubangijinka ya ga dama na ƙari.
Yadda Ubangijinka ya ga dama na ƙari, to ma'ana zai ƙara, kamata kaddama shi ma dai kamar yadda ya gabata, shine khalidina fiha abada ɗin nan kenan. Abinda zai ƙara tabbatar maka da haka shine ƙarshen aya, ata'an ghayra majzuz, kyauta ne da Allah zai ta yi wa ɗan adam, ghayra majzuzin, ba mai yankewa ba, ba mai yankewa ba. To in abu iya da ƙarshe ai mai yankewa ne, to abinda ba shi da ƙarshe kuma ghayra majzuzin, ba ainihin mai yankewa ba ne. Allah ya ba mu. Na.
فلا تك في مرية.
Fala taku fi miryatin, kar ka zama ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fi miryatin, a cikin kokonto, min ma ya abudu haula'i, daga abin da wa'annan suke bautawa, min al-asnami, na gumaka. Innama nu'azzibuhum, za mu azabtar da su, kama azabna man qablahum, kamar yadda muka azabtar da wanda suke kafin su. Wa hadha wa tasliyatu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, a ma'ana rarrashi ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka ga mutanen nan sun ki su bika, sun matsa da kafirci da abin da suke bautawa, to saboda haka su ma za ainihin mu halaka su. Ma ya buduna illa kama ya budu aba'uhum, ba abin da suke bautawa sai dai kama abin da iyayen suke bautawa, ka ibati min qablu, kafin nan. Wa qad azabnahum, kuma su ma mun azabtar da su. Wa inna lamwafuhum nasibahum ghayra manqus, cewa lalle mu ɗin nan lamwafuhum, za mu cika musu a nasibahum, rabonsu, hazzahum min azabi, na azaba, ghayra manqusin, babu ainihin tawayewa, ai tamman, cikakke, irin yadda ma'ana aka yi wa'ancan azaba, su ma wa'annan za a musu azaba din. Na.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه، ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم، وإنهم لفي شك منه مريب. وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم، إنه بما يعملون خبير.
نعم. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه، ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم، وإنهم لبشك منه مريب. وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم، إنه بما يعملون بصير. الله سبحانه وتعالى yake cewa walaqad atayna Musa alkitaba, haƙiƙa mun ba wa Annabi Musa littafinsa, ma'ana na at-taura. Mun ba wa Annabi Musa at-taura, faqtulifa fihi, suka yi saɓani a cikin at-tauran nan, bit tasdiqi wat takzibi kal qur'ani, wasu suka karyata, wasu ainihin suka gaskata, kamar da yadda aka yi wa qur'ani ko aka yi wa sauran littattafai, to haka Allah subhanahu wa ta'ala yake son ba wa Annabi Musa at-taura. Shi Annabi Musa at-taura Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ita daf'atan wahidatan ko jumlatan wahidatan. Da haka da ya zo musu da ita ya samu suna bautawa ainihin dan maraki, saboda haka sai Annabi Musa alaihi salam ya bata masa rai. Saboda haka da ya jefar da su, sai Allah ya shafe wasu daga ciki, ya bar ainihin wasu bayanai daga ciki. Saboda haka da ya ɗauki wannan attauran, to sai ya zama na cewa wasu sun imani da ita, wasu ba su imani ba. Sai Allah ya ce tun ba Annabi Musa attaura, faqtulu bi, suka yi saɓani a cikin attaura din. Allah ya ce walawala kalimatun sabaqat min rabbika, ba dan kalma da ta riga daga Ubangijinka wa bi ta'kiril hisabi, da jinkirta hisabi wanda za a yi da sakamako lil khala'iqi, ga halittu, ila yawmil qiyamah, cewa sai ranar tashin alkiyama za a yi abun ba. To Allah ya ce laqudiya bainahum, wallahi da an yi hukunci a take tsakanin su duniya, a duniya, fi maktalafu fi, a cikin abin da suka saba a ciki. To amma shi Allah subhanahu wataala, duk yadda mutum yayi abu na baci da sauransu, alkawarin da yin nan zai jira sai wannan alkawarin ya cika. Eh, shi yasa ainihin a mutanen kirki a su daina ganin mutumin banza yana yi yana sharewa, su yi tsammanin kamar ko a'a Allah ya manta da shi ne. A wani alkawari ne Allah kawai yake jiran ya cika wannan alkawari din. Saboda haka to ba na haka ba, Allah ya ce laqudiya bainahum, da ya hukunci tsakanin su. Kuma shi Allah ba kamar dan adam ba ne. Eh, dan shi dan adam idan aka bata masa rai, ko da yayi nufin haƙuri, wani lokacin sai ga an kure hakurinsa, sai ga ya ce to ya fasa yin kaza din ma kaza zai yi. To shi Allah baya canza ainihin kalmarsa. Laqudiya bainahum wa innahum, lalle su masu karyata wannan almukazzibina bihi, Lafi shakkin, suna cikin kokonto, muribi mai aukar da kokonto, minhu, ma'ana a cikin abin da Allah ya saukar na shi wannan attaura din. Wa in kullan a bi takfif wa tajdid, ko inna kullan, kasani kowa daga cikin halittu, lama la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum, ma'ana la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum, Allah subhanahu wataala zai cika musu ma'ana ayyukansu. Allah subhanahu wataala zai cika musu ma'ana ayyukansu, ai da za a ha sakamakon aiki. Kowa da mai aiki na garin Allah zai ba shi ainihin cikakken abin da ya aikata, mai mummuna ma Allah zai cika masa sakamakon abin da ya aikata, da za a wifaƙan kenan. Innahu, shi Allah subhanahu wataala, khabirun, masani ne, bi bawadinihi, da duk abin da yake ɓoye, ka zawahiri, kaman zahirinsa, bi ma da abin da suke aikatawa, duk abin da suke aikatawa Allah subhanahu wataala masani ne ga wannan abun. Fastaqim.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Na'am, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tadghaw innahu bima ta'maluna basir. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar wa ma lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsarun. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fastaqim ala al-amali bi amri rabbika. Ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ainihin daidaita akan aiki da al'amarin Ubangijinka, waddu'a ilaihi, ko addu'a zuwa gare shi, kama umirta, kamar yadda aka hore ka. Wal yastaqim man taba ma'aka, duk wanda ya tuba tare da kai ya zama mumini, shi ma ya daidaita. Istiqama ita ce abun tafi kowane abu wahala a cikin aikin ibada da ma duk abubuwan da ake aikatawa. To Allah subhanahu wataala ya hori manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da istiqama da duk wanda suka yi imani da shi, da kuma yin addu'a ihdinas siratal mustaqim, Allah kare ka ainihin saka mu a tafaki madaidaici. Saboda ita istiqama ma'ana abu ne wanda yake tsaka-tsakiya. To tsaka-tsakiya abu ne mai wahala, ma'ana babu sakaci, babu kuma ainihin zurfafawa. Wannan shi ake ce masa ma'ana istiqama. To abu ne wanda yake da wahala, kamar yadda muka yi magana kwanan baya, duk abin da ya fi wahala a duniya tsaka-tsakiya ne ya fi wahala. E shi ne yake wahal da mu kullum a rayuwar duniya ma gaba ɗayanta. Duk abin da ka sani ko daɗi ne yawa, sai ga ainihin ya zama bayan daɗi. In wahala ta yi yawa babu daɗi, tsaka-tsakiya ake so. In sanyi yawa a ce ana kuka sanyi ya yi yawa. Idan zafi ya yawa a ce ana kuka zafi ya yi yawa. Ana son tsaka-tsakiya. Saboda haka duk ɗan adam Allah ya yi shi mai son tsaka-tsakiya ne. To ma'ana shi ne istiqama, shi yasa yake da ainihin wahala. Saboda haka Allah ya ce to ka daidaita a cikin addini, a wanda ma suka bi ka su daidaita, kar ku ainihin ƙetare iyaka, la tajawazu hududallahi innahu, shi Allah, basiru, mai gani ne, bima ta'maluna, da abin da kuke aikatawa, fa yajazikum, zai saka muku. Wala tarkanu, kar ku karkata, ila allazina zalamu, zuwa ga waɗanda suka zalunci kansu nan, bi mawaddatin, da soyayya, au mudahana, ko mudahana. Mudahana shine mutum ya sai da lahirarsa ya sayi duniya, ita ce ake ce mata mudahana. Kishiyanta daman mudara ce. Mudara ce halal ne, mudahana kuma haramun ne. Mudara ce shine ka yi mu'amala da wanda ba musulmi ba, ko ya yake, ku yi mu'amala ta rayuwa, amma kar abin ya shafi addininka. In mu'amala da shi zai shafi addininka, to ya zama mudahana. To kada ka yi mudahana, amma ka yi mudara ce. Au ko kuma rida bi amalihim, kar ka yi da ayyukansu. Idan kuka yi haka, fatamassakumun nar, to wuta ta shafe hukuma idan kuka yi ainihin mudahana. Wa ma lakum min dunillahi min awliya'a, in kun yi haka kuma ba ku da ainihin al'auliya'a, mazibinta, ya hafazunakum, da za su kiyaye ku, minhu, daga Allah subhanahu wata'ala. Summa la tumsaruna, sannan ba za a taimake ku ba, la tumna'una min azabihi, daga azabar Allah subhanahu wata'ala. Don haka ma'ana a samu istiqama kenan. Yan uwa, akwai ainihin in Allah ya yarda, kamar yadda ake sanarwa ana cewa jibin a ran Laraba idan Allah ya kai mu za mu Ainihin rufe wannan karatu namu, to akwai kamar yadda muka saba muna yin lecture kafin mu yi rufewa. To insha Allah ranar Talata mai zuwa, jibi kenan ko? Eh, jibi kenan, insha Allah za mu yi lecture. Ita kuma wannan lecture da za mu yi ta shafi ko kuma ainihin za mu samu da suna ma'ana darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka za mu zo mu yi ƙoƙarin muhawala akan ainihin gwargwadon faɗin wasu abubuwa daga cikin abin da suka shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya sa muka yi tunanin wannan lecture ba wai don mu yi wani martani ko raddi ba, eh, magana kan duk an riga da an gama ta. To amma dai muna da buƙatuwan mu dinga yawan maimaita wa juna sanin ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata a yi mu'amala da shi. Mu dinga yawan maimaita wa juna, wannan zai sa mu gane taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba karaman transformer ba ce. Saboda haka in ba ma yawan maimaitawa, aka tafi haka, aka tafi haka, to wata ran wani in ya zagi ya taɓa janibin manzon Allah ma zuciyar mu ba abin da za su ji, saboda ba mu maimaita ba mu koya wa al'umma sanin ya ainihin taɓa ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba. Har suna jin daɗin buɗan baki suna taɓa abin da ainihin ya wannan ɗinsu. Wasu kuma saboda ainihin annaniya ko ainihin mai za mu ce ne, ana ganin su kamar masu hankali, amma wa in na ɓangaren su yayi laifi ba za ma su tsaya su yi dogon bincike akan abu ko dogon nazari ba, sai su dinga fitowa kawai suna kare abu har suna nema masu mubarrarat. To wannan duka Allah ne yake kawo mu ƙarshen zamani. To su suna faɗi, mu kuma ba za mu fasa faɗin darajojin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To insha Allah ran Talata za mu yi wannan lecture din, sannan kuma ran Laraba kuma sai a rufe ainihin littafi insha Allah. Allah ya kai mu lafiya. Haka za mu tsaya a nan, idan muna tambaya sai mu amsa insha Allah.
Na, alhamdulillah, malam Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai lada a mizani, abin da aka karantar da mu Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi. Muna tare da Alhaji Muhammadu Kani, wadda shine shugaban ƙungiyar makarantun Islamiyya a nan jihar Gombe, kuma a madadin malam da sauran 'yan makaranta da jama'a da ake gudanar da wannan tafsir da su, muna yi masa maraba da zuwa da shi da jama'arsa. Bayan haka muna da sanarwa kamar haka. Na farko, ana yi wa jama'a godiya musamman waɗanda suka samu dama daga shekaran jiyan can, shekaran jiya da kuma jiya suka ba da gudunmawa kamar da aka nemi taimako a madadin kwamitin gudanar da wannan tafsiri. Ana yi wa kowa addu'a ta fatan alkhairi, Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya ba mu lada kamar yadda ya alƙawari, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Allah ya sa ya ba mu goma ya kuma ruɓanya mana kamar yadda ya alƙawari, alfarma annabi da alƙur'ani. Sannan kamar yadda malam ya faɗa, in Allah ya kai mu ranar Laraba ne za a rufe wannan tafsiri. To ranar ma dai za a nemi taimako din insha Allah. Jama'a kar su gaji, kuma Allah ya ba mu iko da samun abin da za mu taimaka. Allah ya taimake mu. Akramakallah, muna da tambayoyi ne guda biyu. Mai tambaya ta farko ya rubuto cewa mahaifinsu ya tattara kuɗinsa ya gama shirya komai, an cire zakka, kafin a miƙa ta ga waɗanda zai ba sai Allah ya masa rasuwa. Ya za su yi da wannan dukiyar da ya cire ta zakka?
Ya cire ya ware?
Eh, ya ware, an gama komai, sauran ya faɗi suwa za a kaiwa, kuma ya rasu.
Eh, to ai daman ita zakka ta shafi dukiya ne.
Na'am. Na'am.
Kuma kamar yadda ya fitar ya ajiye a gefe zai bayar, Allah ya ɗauki ransa.
Na'am.
Wajibin su ne su ɗauki wannan zakka su ainihin miƙa ta kafin a zo maganan gado.
Na'am.
Daman shi gado kafin a raba shi ai akwai abubuwan da daman da ake, akwai mu'una da ake kula da su kafin a raba gado.
Na'am. Na'am. Na'am.
Irin su tajhizi yana ciki, irin su bashi yana ciki, irin su wasiya yana ciki, irin su hukukun lahi, haƙoƙin Allah da yake kan dukiyar yana ciki.
Na'am. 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 Na'am.
Ba ma zakka kaɗai ba, ko da misali kafara ce take kansa, za a ɗauka, to duk sai an ɗauki wannan kuɗin kafaran an biya kafaran, abin da ya saura shine za a raba ainihin gado.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba abin da ya saura musu ɗauki wannan gadon su zakkan su raba ta, abin da ya saura kuma su yi maganar gado a kansa.
Na'am. Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Sai addu'o'i daga cikin wanda suka rubuto addu'a Akwai iyalan gidan Malam Abdullahi, marigayi Malam Abdullahi Ibrahim Kwaine, yau mahaifiyarsu da mu duka ta rasu, an yi jana'izan ta ɗazu ƙarfe 4:30, sun ce a taya su da addu'a, Allah ya ji kanta mata rahama. Sannan akwai iyalan babanmu Alƙali Adamu Kwambani, su ma sun ce a taya shi da addu'a, yana kwance a gadon asibiti yau kusan kwana 10. Allah ya ba shi lafiya, ya sa ya zama kafara a gare shi. Na'am.
Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Allah ya ji kansu da dukkan mamata ma da suka rasu.
Amin. Amin.
Allah ya ji kansu.
Amin.
Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ya biya mana dukkan bukatu.
Amin.
Fatiha da salatul Fatih.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
آمين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Amin.
إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
اللهم صل على سيدنا لما أغلق لما سبق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم.
Amin. Amin. آمين.
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب
Salli ala Muhammadin ya rabbana.